68. An fahimta jama'a? Shi yasa in ka fahimci wannan hadisin da kyau, zai taimake ka wajen yadda zaman duniya yake a yau. Ina fata an gane. Ba za ka taɓa samun zamanin ya zama irin zamanin da ba. To haka mutanen kowane zamani ba za su zama irin mutanen wancan zamanin ba. To in kana da natsuwa, sai ka mu'amalanci mutanen kowane zamani da yadda suke. Amma in ka ce za ka mu'amalanci mutanen zamaninka da irin tunanin zamunan da suka gabata, to sai ka sha wahala. Ko kun fahimta jama'a? Wa minha ma akhrajahu aidan min hadisi Mirdas al-Aslami radiyallahu anhu qala. Har yau Bukhari ya sake fitar da wani hadisi daga sahabi Mirdas dan al-Aslami. Qala, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi ya ce yadhhabu salihuna, salihai za su kare, al-awwala fal awwal, wannan ya tafi na farko sai na biyu, kafin wani lokaci sai a ga salihai mutanen kirki suna ta tafiya. In an ce salihai, ku daina tunanin malamai fa, don galibi a ƙasar Hausa ba a san me ake nufi da salihi ba. Salihi sai a ɗauka malami. A'a, salihai mutanen kirki, daga cikin 'yan siyasa ne, daga cikin sarakuna ne, daga cikin malamai ne, daga cikin matan aure, daga cikin almajirai ne, daga cikin kowaɗanne iri. Salihai su za su yi ta ƙarewa, salihai su za su yi ta ƙarewa. Duk sanda nake karatun wannan hadisin sai in tuna hirata da wani dattijo a wani babban gari ne. Muna zaune sai aka zo aka ce mishi, ranka ya daɗewa na ya rasu. Sai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya ce, Modibbo, kaji ko? Na ce, ya aka yi, ranka ya daɗe? Ya ce, to wato kowa yana son ya yi kirkin nan, amma da ka fara sai ka mutu. Ya ce, kaga wannan mutum, duk garin nan ba mutumin kirki irin shi, kaga ya rasu. Yau wata guda wane ya rasu. To kowa yana son ya yi kirkin na, amma da ka fara sai ka rasu. Wallahi ana cewa wane ya rasu sai ce, ina Modibo, kaji ko? Sai aka yi ce mutumin kirki ne, irin su ne suke ta mutuwa. To kowa ma yana so ya yi, amma mutuwa yake tsoro. Da ka fara kirki za ka mutu. To don haka gwamma ka bijirewa Allah a baka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah ya ce yadhhabu salihun, mutanen kirki za su kare, al'awwala fal'awwal, na farko ya tafi, wanda ke biye da shi, wa ya baka hufala ka hufalati sha'ir, sai ya zama a bar ainihin roga ko a bar tattaka kamar tattakar sha'ir. Wato in aka gyara shinkafa irin takwatakwanta ɗin nan, to sai zama irin su ne kawai za su rage. Wato sun yi kama da mutanen kirki, amma ba mutanen kirki ba ne. In ɓangaren malamai ne, ka gansu ga rawani, ga gemu, ga carbi, ga ɗagaggen wando. In ɓangaren masu mulki ne, in ɓangaren 'yan boko ne, in ɓangaren ɗalibai ne, in ɓangaren matan aure ne, ga hijabi, ga kaza. Ko kun fahimta jama'a? Ma'ana za su yi kama da mutanen kirki, amma ba mutanen kirki ba ne. La yubalihimullahu bala, Allah baya taɓa damuwa da su waɗannan. Allah baya kishin su saboda su ma ba sa kishin Allah. ومنها ما أخرجه أيضا عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Har wa yau ga wani hadisi wanda shi ma Bukhari ne ya fitar da shi daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mishi yarda, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa min shirarin nasi man tudriku sa'a wa hum ahya. Na daga cikin 'yan iskan mutane wadda duniya za ta same su, tashin duniya ya same su suna da rai. To waɗannan suna daga cikin 'yan iskan mutane a shirarai.